Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Yau muna 5 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 15 ga watan uku, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2024.
15.
Gama a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na ɗaya na wannan ƙungiya Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya lulluɓe shi da rahamarsa.
Amin.
Zuri'arsa da ke raye, ‘ya'ya da jikoki, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya masu albarka.
Amin.
Babban malaminsa na sunna kuma na tauhidi, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna roƙon Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya masa rahama.
Amin.
Shugaban majalisar malamai ta ƙasa da abokan aikinsa, sa'i na ƙasa Sheikh Sa'idu Hassan Jingir yayana, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka.
Amin.
Da shugaba na ƙungiya Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi, da daraktanmu na agaji na ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, sarkin haƙuri, Allah ya ƙara wa rayuwar shi albarka.
Amin.
‘Yan uwa al'ummar musulmi, muna cikin Suratu Dukhan, kuma muna gudanar da tafsirin ne da littafin tafsirin marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, littafin da ya raɗa masuna Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, ma'ana mayar da hankulan musulmi zuwa ga fahimtar ma'anonin littafin Alƙur'ani mai girma. Alaramma, mai kace?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم.
To, ikon Allah, da alaramma ya tashi zai fara, sai ya tashi daga inda muka tsaya. Inna shajaratar zaƙo, akwai wata itaciya da ake kira zaƙo. To lalle wannan itaciya da ake kira zaƙo da amul asir, abincin masu saɓan Allah ne. Hiya min akhbathi shajaril mur, tana daga cikin munanan itatuwa masu ɗaci. Yambitu Allahu ta'ala fil jahim, daga cikin wutar jahim Allah mai girma da ɗaukaka yake fitar da ita. Saboda haka da'amul asim, abincin masu saɓan Allah ne, kamar alfujjar wal kuffar, kamar fajirai da kafirai, misal Abi Jahal, kamar misalin Abu Jahal, wa ashabahu, da mutanen shi.
Ba su kadai ba, fasa'irul kafiri na zaule ismil kabir, da sauran kafirai masu aikin laifuffuka, to abincinsu ce. Allah ya tsare mu. Na'am.
كالمهل تغلي في البطون.
Ita zaƙu, da Hausa ana ce mata zaƙumiya ko? To idan ta shiga cikin cikin kafiri, kalmuhuli, takan kasance ne kamar narkakkiyar dalma. Yagli fil butun, tana tafarfasa a cikin cukkunan mutane kafirai kamar talge, ka galil hamim ko? Na.
كغلي الحميم.
Ka galil hamim, kamar tafasasshen ruwan zafi, alma'u shadidul harara, ruwa mai tsananin zafi. To haka ake ba kafiri wannan abincin ya ci idan lokacin ya yi. To idan ya zo yana wani muku-muku shi kafiri a ranar tashin alkiyama, sai Allah ya ce wa zabaniyawa: khuzuhu.
خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
Khuzuhu, ku kama shi. Yuqalu lizzabaniya: khudhu al-asim, ku kama wannan mabarnacin mai saban Allah, fa'atiluhu, ku cizga shi, ma'ana ku fizgo shi, ila sawa'il jahim, ku kawo shi tsakiyar wutar jahannama, wasadun na, ku kawo shi tsakiyarta. Bayan wannan fa?
ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم.
Thumma subbu, sannan ku kwararo, fauqa ra'sihi, daga tsakiyar kanshi, ku kwararo mai ruwan zafin nan ko tafasasshiyar dalman nan, min azabil hamim, ku sa mai ainihin azaba mai raɗaɗi mai zafi, ai min alhamim allazi la yufariquhu al'azab, wanda azabar ba za ta rabu da jikin shi ba. Fa huwa ablagu mimma fi aya, wato ya kai matuƙa a cikin aya. Yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim, kamar yadda aka faɗi a wani guri, yusabbu, ana kwararowa, min fawqi ru'usihim, daga kan kawunan su, alhamim, ruwan zafi. Wa yuqalu lahum, sai a ce masu: zuk.
ذق إنك أنت العزيز الكريم.
Bayan an fisgo shi, an kai shi tsakiyar wutar jahannama, an kwara mai ruwan zafi, an ba shi zaƙo ya ci, tana tafarfasa a cikin zuci, abin nan, cikin shi, sai a ce mai: zuk, ɗanɗana, innaka antal azizul karim, lallai haƙiƙa kai ɗin nan kai ne buwayayyen nan mai girma a duniya, wanda kake da'awar ku ɗin nan ku ne wani abu, bi za'amika, da riyawarka. Wa kana Abu Jahal, shi Abu Jahal, ya ƙulu, yana cewa: ma baina jabalaiha a azu wa akaramu minni, wai tsakanin manya-manyan duwatsun da ke cikin garin Makka da kewaye babu wani mai girma maɗaukaki mai mutunci kamar shi. To sai a ce mashi: zuk, ɗanɗani wannan azabar, innaka antal azizul karim, lalle haƙiƙa kai kai ne buwayayyen nan mai girma da kake da'awar haka ɗin a duniya. Inna haza.
إن هذا ما كنتم به تمترون.
Inna hadha al'azab, lalle haƙiƙa kaga wannan azabar da ake maka yanzu, ma kuntum bihi tamtaruna, to ita ce azabar da kuke kokonto Kuna cewa ba ta, kuna cewa ba ta. To ga can an kai shi wutar jahannama, kuma nan zai zauna. To idan aka kai mai irin wannan ɗabi'a wutar jahannama, tunda dai ya ga ya tabbata a ciki, sai a zo a kawo mutuwa a aje ta tsakanin gidan wuta da aljanna, sai a ɗaga ta, sai a nuna wa 'yan aljanna, kun san wannan? Su ce mun santa. Mecece ita? Su ce mutuwa ce. Sai a nuna wa 'yan wuta, kun san wannan? Su ce mun santa. Mecece ita? Su ce mutuwa ce. Sai a ce to ita ma yau mutuwar za a yanka ta. Saboda haka sai a yi kira, ya ku 'yan aljanna, khuludun bila maut, da muwama za a yi ba maganar mutuwa kuma. Ya ku 'yan wuta, khuludun bila maut, dawwama za a yi ba mutuwa. Daga nan sai 'yan wuta su fara roƙon Allah, rabbana arina allazaini adallana minal
ربنا أرنا اللذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Sai ‘yan wuta su yi roƙo, rabbana, ya Allah Ubangijinmu, arinan lazaini minal
أضلانا.
Mene?
أرنا اللذين أضلانا من الجن والإنس.
Rabbana arina allazaini adallana min aljinn wal insi naj'aluhuma tahta aqdamina liyakuna Min al-asfalin.
من الأسفلين.
Ya Allah, ka nuna mana wa'innan da suka batar da mu a duniya, mutanensu da aljanunsu, mu sa su a ƙarƙashin dugaduganmu, mu tattake su don su zama minal asfalin, daga cikin ƙasƙantattu a can ƙasa. Ba dai ce masu komai ba. Sai su sake cewa, rabbana amattana ithnataini.
وقالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Sai su sake roƙon Allah ko su sake yin bayani, rabbana, ya Allah Ubangijinmu, amattana ithnataini, ya Allah ka kashe mu sau biyu, wa ahayaitana ithnataini, kuma ka rayar da mu sau biyu, fa ataramna bi dhunubina. To ya Allah, yanzu dai mun gane laifuffukanmu, ka fahimtar da mu, mun fahimta, fa hal ila khurujin min sabil? Ya Allah, ko za a sake fitar da mu daga gurin nan da muke, mu sake komawa duniya a gyara aiki? Sai Allah ya amsa musu ya ce, a'a, zalikum bi annahu
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم.
Wato laifinku a duniya shine bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum, da an kira Allah a bauta mashi shi kadai sai ku butulce ku kiyarda. Wa in yushrak bihi
وإن يشرك به تؤمنوا.
Amma in aka haɗa Allah da wani sai ku yi imani.
فالحكم لله العلي الكبير.
Saboda haka yau a nan falhukumu lillahi, hukunci a hannun Allah yake, al'aliyul kabir, wanda yake maɗaukaki mai girma. Allah ya ba su amsa.
Sai su sake magana su roƙa, rabbana absurna wa sami'ina farji'ina.
ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Sai su sake kiran Allah, rabbana absarna, ya Allah, a dai sake ganar da mu, wa sami'ina, ajiyar da mu, farji'ina, ya Allah, a sake komawa da mu duniya mana, na amal salihan, mu sake yin aiki na ƙwarai, inna muqinuna, yanzu mu mun yi yaƙini, mun tabbatar da abin da ka dingi faɗi mana a duniya ba mu amsa ba. A'a, Alaramma, wannan abin da suke faɗi kuwa zai amfane su? Bayan sun faɗi wannan, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya amsa masu, fazuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha.
فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
Sai Allah ya ce masu, a'a, fazuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha, ku dai kawai ku ɗanɗani azabar mantawa da kuka yi da wannan rayuwar ta yau. Domin wani in an zo ana wa'azi gani yake kamar wasa ake yi. Idan ana faɗin akwai alkiyama, akwai miƙa takaddu a hannun dama ga mutumin kirki, akwai miƙa takaddu a hannun hagu ga mutumin banza, akwai siraɗi, akwai tsayuwa shekara 40 a gaban Allah, Allah ya riƙa cewa limanil mulkul yau, limanil mulkul yau, limanil mulkul yau. A ƙarshe Allah zai ba kanshi amsa ya ce Lillahi alwahidul qahhar.
لله الواحد.
Yau mulki na Allah ne shi kadai mai rinjaye. Sai Allah ya ce to, al-yawma tujza kulli nafsin bima kasabat.
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم.
Al-yawma tujza kulli nafsin bima kasabat. Yau za a yi ma kowace rai sakamakon abin da ta aikata. La zulmal yau, yau ba zalunci. To ku ɗanɗani abin da kuka manta da ranar ku yau, wa zuqu azabal khuld, kuma ku ɗanɗani azabar dawwama, bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya. Har yanzu dai ba su haƙura ba, sai su sake cewa rabbana akhirna ila ajalin qaribin.
ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Da me kuma?
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم، الذين ظلموا وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم.
Wasakantum fi masakin. Wa tabayyana.
وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
Wasakantum fi
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد، سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار، ليجزي الله كل نفس ما كسبت، إن الله سريع الحساب.
Allahu akbar.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Amin. Suka ce rabbana akhirna, ya Allah dan jinkirta mana ila ajalin qaribin, zuwa ga wani ajali abin ambato, najib da awataka, mu ansa kiranka, wa nattabi'ur rusula, ni bi manzanni. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce masu
ولم تكونوا أقسمتم من قبل.
A ashe da ba kun yi rantsuwa ba cewa wai ku ba za ku bar wannan duniyar ba, kuna nan daram daƙau, daga duniya sai Kaduna? Ba haka kuke cewa ba? Alaramma.
كرمك الله.
Bari in bar sauran guraren. Sai Allah mai girma da ɗaukaka sake amsa masu, awalam takunu aqasamtum min qablu, ashe ba kun yi rantsuwa ba, malakum min zawal, cewa wai ku ba za su ku gushe ba, kuna nan a duniya. To bayan an gaya masu haka, sai su ‘yan wuta, sun mai ƙulu ahalun nar rabbana akhirna na amal salihan gairar lazi kunna na amal. Na'am, karanta rabbana.
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل.
Rabbana akhrijna, ya Allah ka fitar da mu daga wannan yanayi ko halin da muke ciki, na amal salihan, yanda za mu aikata aiki na ƙwarai, gairar lazi kunna na'amal, ba wanda muke aikatawa a duniya ba.
أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce masu, a awalam nu'ammirkum, ashe ba mu rayar da ku ba a gidan duniya, muka bar ku tsawon lokaci, ma ya tazakkaru fihi man tazakkar, tsawon lokacin da duk wanda yake so ya wa'astu zai wa'astu, waja'akumun nadhir, kuma mai gargaɗi ya zo muku ya gaya muku gaskiya kuka ƙi. Fazuku.
فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Saboda haka fazuku, ku ɗanɗani azaba, fama lizalimina min nasir, azzalimai ba su da wani mai taimako wanda zai taimake su. Duk da haka dai sai su sake roƙon Allah, rabbana galabat alaina.
ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
Sai su ce rabbana, ya Allah Ubangijinmu, ai tsiyanmu da shaidancinmu da ƙin bin umarninka ya kai mu matsayin da muke ciki ɗin nan, wa kunna ƙauman dallin, har muka zamanto mutane waɗanda yake batattu. Suna faɗin wannan maganar, sai Allah ya ce masu ku yi mana shiru, ikhsa'u fiha.
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Sai su sake cewa su dai suna roƙo a sake mai da su duniya, in har suka sake komawa kan mummunan aikinsu, to su azzalimai ne.
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, kun shiru, kar ku sake yi min wata magana.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Wannan addu'o'i suke yi na nadama duka, amma ai Bahaushe ya ce tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya, ai dubu ba a fita ba.
Subhanallah.
Sai ‘yan wuta sai kuma su karkata sun da sun ga wajen Allah babu sauƙi. Wa qala allazina fin nari li hazanati jahannam.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Wa qala allazina fin nar, sai su ‘yan wuta sai su koma wajen masu tsaron wuta, sai su gaya ma hazanatu jahannam, ud'u rabbakum, don Allah ku taimake mu, ku roƙa mana Ubangijinku, yuhaffif anna yawman min al'azab, ya ɗan sauƙaƙa mana ko kwana ɗaya ma a sauƙaƙa mana daga azaban nan da muke sha. Na'am.
قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Sai hazanatu jahannam sai su ce musu, a alam taku ta'atikum rusulukum bil bayyinat?
Awalam ta.
Awalam ta'atikum.
Awalam taku ta'tikum. Aw to.
Ni ne kuskure?
Awalam taku ta'tikum. Kaiwa awalam.
Awalam taku ta'atikum rusulukum bil bayyinat?
Yau.
Ashe manzanninku ba su zo maku da hujjoji bayyanannu ba? Qalu bala, su ce i, manzanni sun zo da hujjoji bayyanannu, amma duk da haka muka kasa fahimtar su. Sai hazanatu jahannamu su ce masu, to shikenan, fada'u, ku ci gaba da addu'an mu gani, amma fa ku sani wa ma du'a'il kafirina illa fi dalal. Addu'o'in kafirai ba komai ba ne face addu'a ce cikin batan da Allah mai girma da ɗaukaka ba zai saurari mai irin wannan ɗabi'un ba. To in suka ganin ma ba sauƙi, faraja'u ila Malik, sai su dawo gurin Maliku hazinin na, ya Maliku liyaqdi alaina.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك. قال إنكم ماكثون.
Wa qalu ya Maliku, sai kuma su koma wajen Maliku, ya Maliku, don Allah, don girman Allah, ka roƙa mana Allah ya kashe mu gaba ɗaya mu huta. Ja kun makara, ai mutuwan mata mutu. Innakum makithun, nan za ku dawwama. Sai kuma su koma suna da damar ƙarya, sawa'un alaina ajazi'ina am sabirna.
سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
Sai su riƙa cewa abun duk ɗaya ne, ko su yi haƙuri ko ma kar su yi haƙuri, ba wata makoma ko mafaka, ana dai wuta.
To kuma sai su koma suna raki, ai ba wanda ya jawo mana wannan sai shaidan, wallahi shaidan duk shine bala'in mu, shi ya rikita mana lissafi, shi ya mana kaza. Kowa ya tashi jaye-jayen shi sai ya ce shaidan, kowa ya tashi sai shaidan shi ma ya tashi ya kare kanshi.
Na'am.
Me zai faɗi?
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم.
Sai shaidan ya miƙe don ya kare kanshi. Wa qala shaydanu lamma qudiya al-amr, lokacin an gama hukunci sai shaidan ya ce kai ku dakata, ku dakata. Na yi sanarwa.
Alhamdulillah, muna sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma da Fadilar Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa ɗaya, tare da Hafiz Abdullahi Bakar Itas. Muna fata Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah kuma ya kare mu da waɗannan da na sani a gobe kiyama. Kamar yadda aka saba, insha Allah za mu gabatar da neman taimako Ɗawainiya da ayyuka a wannan tafsiri da ake gabatarwa.
Alƙawarin mu na ran.
Don haka ana tunatar da 'yan agaji su zaga ta ko'ina domin a nemi wannan taimako. Kuma kwamiti suna amfani da wannan dama wajen ƙara kira ga masu hannu da shuni wajen saka gudunmawarsu a wannan gagarumin aiki da ake gabatarwa, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon taimakawa. Assalamu alaikum.
Hada.
Ta masha Allah.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم.
Sai shaidan ya ce kai ku dakata, magana ta gaskiya, inna Allaha wa'adakum Wa'adal haq.
وعد الحق.
Allah fa yayi maku alkawari, alkawari na gaskiya. Yace wanda duk ya mai da'a zai shiga gidan aljanna, wanda duk ya saba mai zai shiga gidan wuta. Wa wa'adtukum, ni kuma na zo na kawo maku nawa alkawarin, kuma da na ba ku nawa alkawarin, wa ma kana li Fa khalaftukum, na sa kuka saba alkawarin Allah.
فأخلفتكم.
وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي.
Wa ma kana li alaikum min sultanin, kuma ni ba ni da wata hujja, in ji shaidan fa. Ni ban ce maku ina da aljanna ba, ni ban ce maku ina da wuta ba, illa an da autukun, kawai kiran ku na yi, fastajabtum li, kawai yaji kuka amsa muni, ba hujja ba dalili.
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Saboda haka fala talumuni, kada in sake jin wani daga cikin ku ya sake zargina, kada in sake ji, in ko na sake ji to zan ci mutuncin mutum.
ولوموا أنفسكم.
Ka ji shaidan shi ma za ta.
ولوموا أنفسكم.
Saboda haka walumu Anfusakum, ku zargi kawunan ku kawai.
أنفسكم.
Na.
ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي.
A yau ba ku iya taimako na da komai, ni ma ban iya kare ku da komai. Na'am.
إني كفرت بما أشركتمون من قبل.
Shaidan ya ce kai, ni bari ma in gaya muku gaskiya, inni kafartu bima asharaktumuni min qablu, ni na ma butulce ma abin da kuka haɗa ni da shi kafin yau. Lokacin da kake shan giyar ka ka gani, lokacin da kake zinar ka gani, lokacin da kake satar kuɗaɗen mutane ko na gwamnati ka gani, to yaya za ka ce ni ne na saka? Me ke gaba?
إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Inna zalimina, lalle hakika azzalimai, Lahum azabun alimun, suna da wata irin azaba wacce take mai raɗaɗi. To me ke gaba?
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Allah mai girma da ɗaukaka sai ci gaba da gaya mana, sai kuma a shigar da waɗanda suka yi imani da Allah suka yi aiki na ƙwarai, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya shigar da su gidan aljanna. Allahumma ja'alna minhum.
Amin.
Allah ka sa muna daga ciki.
Amin.
Na'am.
تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Ƙoramuna gudana a ciki, kuma in sun shiga suna waɗanda ake ƙaddara madawwama a ciki. Na'am.
تحيتهم فيها سلام.
Kuma gaisuwar da za su riƙa yi sallama za a yi ta yi ma juna. Ina nufin ka koma cikin littafi.
To.
Mu ƙarasa. Ba akwai lokaci ba? Na.
إن المتقين في مقام أمين.
Innal muttaqina, lalle haƙiƙa masu takawa, ma'ana masu kiyaye dokokin Allah, suna cikin wani mukami wanda yake mai girma, wanda Allah mai girma da ɗaukaka zai sa su a ciki. Allah muna roƙo kai mana ta goma shi da shiga gidan aljanna. Na'am.
في جنات وعيون.
Cikin abin nan aljanna da mare-mari na ruwa a ciki. Na'am.
يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
Kuma za su yi ado da ainihin wani abubuwan ado na gidan aljanna, da mai kaurinsa da ɗan siririnsa, duk za su yi ado da shi idan alkiyama ta tsayu. Na'am.
كذلك وزوجناهم بحور عين.
Sake maimaita ayar.
كذلك وزوجناهم بحور عين. كذلك وزوجناهم بحور عين.
Allah mai girma da ɗaukaka bayan ya shigar da bayin shi na ƙwarai gidan aljanna, ya yi masu asunda asunda kayan gidan aljanna, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce kuma haka zai auren masu da 'yan matan hurul ain, wa'inda yake mata ne wa'inda Allah mai girma da ɗaukaka ya